Shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
An zo lafiya.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yaya aiki?
Alhamdulillah. Dan yi haƙuri, yanzu zai fito.
To.
Zama na je ne? Ba wanda zan gaisar a cikin ku tunda ba ubana a cikin ku.
Kai ka an kira ni.
Yawwa, abin da yasa na ce a kirawo ku dattijo, abin da ake min ya ishe ni na kiyayya da ake min. Ko ina sai a je a zauna a dasa hirata. To ba a san baiwar da Allah yi min ba, ba a san kuma arzikin da yake tattare da ni ba. Wallahi duk mutumin da ya taɓa ni wallahi sai ya ji kunya wata rana. Ai ba a san tsakanina da Allah ba, kuma ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Mutum ko a sabon gari ka gan shi yayi mankas, ba ruwanka auliyarsu mutu in ba za ka faɗi alkhairi a tare da shi ba to kai shiru. Wani yaɗa wani surutu baya haifar da komai sai dai ya haifar da tsiya. To ba tara ku ne a nan don in muku wa'azi ba. Yauwa, dattijo, akwai magana da aka yi ta wayar yarka. Tanda kuka zo nan kuka so ku ci min mutunci. To Allah ya yi min arziki yanzu, dan nan ma gaba wallahi sai dai in bawa wani ita abinci. Na riga na yi arziki. Saboda haka yanzu maganar da nake so za ku gaya min kuɗin wayar ku nawa ne za a rubuta. Ranar Litinin za ku zo banki na Tarauni da misalin ƙarfe 9, kowa izo ya karɓi kuɗinsa. Yawa eh.
Kaga. Ka san ba kuɗin za ka ba mu ka hal da mu kace mu zo? Ka san faran da muka rabu da kai a nan mun rabu akan cewa za mu je mu haɗa ka da hukuma. Da na ji ka kira mu sai na ce ka sawaƙe mana wahala. Ba mu kuɗinmu.
A to aina da za a baka kuɗin? Yawo za a yi da kuɗi tsirara ko me? Bari gaya maka, ƙasar nan da kake gani abu guda biyu ne. Wa ka sani, wa isanka, kuma me kake da shi? Shi ne fa. Bari gaya ma. Kuma wallahi in mutum yana tunanin wai shi to a taɓa ni mana a gani.
Kaga irinka wannan ina da irinsa guda bakwai a gidana, har kana wani haka kana haka.
Yanzu
Ni na ji na tsufa ban da ƙarfi, amma irin wannan ina da kama guda bakwai.
Bari gaya maka wani abu dattijo. Akwai wani dattijo a Jakara, Alkur'an ya fi ka tsufa, sai da na taɗe shi.
To ni in ni ka taɗe sai na sa an rugurguza ka.
Baba.
Na'am.
Da Allah ku yi haƙuri. Yanzu abin da muke so da ku, ku ba mu sunayenku, goban Allah ya kai mu sai mu haɗu a banki a ba ku.
Ni da hakkina ba za a ban haƙuri ba yaro.
Ta.
Yaro.
A ta.
Wallahi ka kiyaye ni.
Ta.
Hawainiyar ka ta kiyaye ramata.
Ta. Ta.
Baba. Da Allah me sunanka?
Haruna Aliyu.
Haruna Aliyu.
Kai, da ban yi arziki ba da na sha wahala. Da mutane
Wace unguwa kenan?
Ɗorayi za ka samu. Har yanzu ma baka rabu da wahalar ba.
Da Allah me sunanka?
Muhammad Haruna.
Nawa ne kuɗin wayar?
To mu dai wayan nan abin da yarinyar nan ta ce ta saya 750,000 ta sai wayan nan.
To shikenan. Barista, ka rubuta musu miliyan 1.5.
Kai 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 kai. Ni ba na cin haram. Kuɗi na 750 da yaro ya faɗa shi za ka ba mu. Ba ruwana da miliyan ɗinka.
Ha?
Ba ruwana.
To dattijo da kake magana baka cin haram, in baka ci ai an ci ma.
To ba a gidana ba. Sai dai a gidanka.
Ta.
Karamakallahu eh. Wayar da Allah za ka to mana da rasit ɗinta don a baku.
A wajen wa za mu karɓi kuɗinmu?
Za ku karɓi kuɗinku a wajenmu.
Wannan fa azalimi ne, ba zan kuma magana da shi ba tun da ka shiga tsakani shi ke nan.
A taya tafi.
A? Ni kake gaya haka?
Eh.
Kuɗi fa nake binka.
To.
Dukiya ta ce fa wurinka. Kai ka isa ka ce wai za ka yi mana korar kare? Sai dai ni in maka. Saboda ni nake binka kuɗi.
Ta. To shikenan. Sai mun ji ku.
Yawwa, to yanzu na ji magana. Amma ku tayi kuwan wuri kamar mun zo maula?
Eh.
Idan ka na zo banki ba a bani kuɗi ba, za ka ga tashin hankali da baka taba gani ba.
Ta. Ta.
A?
Ta.
Dakata, kanka ɗaya kuwa?
Kaga ko wancan karan ba kuma wanda muka yi da kai ba ta yi daɗi ba.
To me za a yi mun?
A to, ai idan kana so ka ga wani abu da za mu yi maka, mu zo banki ba mu samu kuɗin nan ba ka ga yadda za mu yi.
To shikenan sai ku Sai mun ji ku.
Ba wannan magana za ka gane ba.
Da Allah ku yi
A rannan ne zan zo da samarin da nake gaya maka.
Ta.
Wannan shi ka gani.
Ta.
Za ka ga sauran.
Baba.
Baba, a sauka lafiya.
Allah ya sa.
Allah kiyaye.
Ka ji dai abin da muka gaya ma. Mu zo ba mu ga kuɗin nan ba ka gani.
Malam, ka yi haƙuri.
Banda rayuwa ma ba za ku taɓa binciken ƴaƴayenku ina suke samun abubuwan nan. Ƴarka ta shigo da waya har ta 650,000 baka tambaye ta ina ta samo ba. Ta shigo da kuɗaɗe jingim a hannunta ba za ka tambayi ina ne ta samo wannan kuɗin ba. Sai an magana sai a ce wai a'a ai zamani ne, wai ƙauna ce. Ko kuma wannan ya zo ya fige ta fi a nan da ita, wannan sai ya zo ya zabure ta fi a nan da ita, ana yawo da yarka a cikin gari ana bata kuɗaɗe ba za ka yi magana ba. Wannan rayuwar to amana ce dai Allah ya bayar ta ƴaƴayenku. Wallahi sai Allah ya tambayi duk wani magidanci akan ƴaƴansa, ya kai da zuri'arka. In ma mutum zai ta haihuwa ƴaƴan kuna zubar da su a bakin titi, su ne wa mutane kashi a bakin kwata. Hayya hayya, ina nan kafin Allah ne ni, ba yadda za a yi da ni in Allah ya yarda. Bijahi sayyidul wara, haka za a ganni, haka za a ƙyale ni, kuma ka taɓa ni ka taɓa wa kanka bala'i, tunda baka san tsakanina da Allah ba.
Malamin mata ai shi ne malamin mata, komai zai yi sai dai yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata.
Amarsu 'yan lelen ango. Ubangiji Allah nuna mana namu.
Amin amin.
Allah ne.
Ya zaki yi haƙuri.
Sai ba haƙuri, aure ɗan haƙuri.
Wallahi ɗan haƙuri ne aure.
Aure ibada.
Amma matan malam za a sha lauri ai kuwa. Wai.
Ni fa ina nan fa ba inda zani sai na ci kaza. Sai an bani kaza zan ba da ita.
Dan shayin nan mai kauri, taliya da manja. Ni dai taliya da manja nake so da shayi mai kauri, ina zuwa kan shi zan sauka.
Ni kan kazan na ita ta kawo ni.
Mu ai ko kashi ne sai mun tsotsaya.
Ina nan sai na ci kaza zan tafi.
An
Sai an bayar za mu ba a ba mu mu bayar. Ai ka'ida ne. Eh mana. Za a fara a kaina kan. Za a fara a kaina ko amarya?
To.
Mu kan za mu tafi.
Hello, salamu alaikum. Ok, to minti ɗaya ga munan kun ji abokan angon ne.
An ji maganar kaji.
Suka zo na mun tafiya za mu. Ina da angon.
Matsala ta da ku gulma daga fitanta.
Kuna ji? To ga abokan angon sun zo. Suna falo sun ce ba za a sai baki a nan ba. Sai a falo. Ku tashi daga falo. Eh.
Kure ne a kanta. To a dole mu kama amur. Oh, okay, anan za mu bata kenan ko? Mu je a siya baki. Eh, ma anan za mu bata ai.
Eh gaskiya. To ku zo mu
tafi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Amarya, amarya. Amarya, amarya. Ya gajiya? Ai na ga kin sha rawa, dole ki gaji. To, malam, ga amarya nan. Sai dai haƙuri.
Ina kan yi ma.
Shi daman aure abin da ya gada ke.
Gaskiya ne.
Ibada ne.
Haka ne.
Sai ka yi haƙuri, ke ma sai kin yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ina yi bari na bari. Mu dai an kai kuɗi da mu, an kai sadaki da mu, an zo ɗaurin aure da mu, fatan mu zo suna.
Insha Allah, in Allah ya.
Kuma komai an yi lafiya perfect.
Haka ne.
Sai dai mu ce Allah kawo ƙazantar ɗaki, ba cikin shara ba. Wallahi sai dai ki haƙuri fa, sai dai ki haƙuri. Ki haƙuri saboda shi zama na mutum biyu dole sai ɗaya ya yi haƙuri.
Haka ne.
Ki ji kaman ba ki ji ba, ki gani kaman ba ki gani ba. Shine auren ku zai tafi daidai yadda ake so.
Kuma dama ni inda ya za ta yi mun biyayya, ni ina da matsala ne?
Ba ka da matsala, ba ka da matsala. Mu dai ɗan uwanmu ba shi da wata matsala.
Yakwa.
Yawwa, ba mu san shi da wata matsala ba, ko ta nesa ko ta kusa.
Yakwa.
Yawwa, malam dai gashi nan aure ma yayi ɗaura na wasu ma daban ya fi guda 2000.
A ba ya fi haka ma.
Barantana na shi.
Ta.
Yawwa, mu dai mun san ba shi da wata matsala. Yawwa, sai
Bari a ce wai abu na kuma ganin a kwaɓe ko?
Shi ne abin da na gani kenan. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi.
Ruwan laƙafa uku uku. Allah ya kare hau da masifa da bala'i.
Amin.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin.
ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء.
Za ka wuce?
Eh, zan wuce.
Da Allah idan ka je ka ce wa Abdul Ahmad.
Eh, zan gaya mai.
Ka ce na gode.
Ba matsala.
Dan Allah.
Ka karɓa kenan.
Ka ce dai kawai na gode.
To ba matsala.
Kuma ka gani da ka ajiye min wannan jikon.
Yana gun yaron malam.
To ka ga ya mun shigo.
Jama'a mu koma ga Allah.
Na gode. Insha Allah.
‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata kenan, malamin mata. Malamin mata ku gane shi.
Amarya. Amarya.
Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da
Ki dawo nan mana. Iya. Zainabu Abu mai tagwayen suna, ki dawo nan mana.
Amarya, kina ina ne? Ki dawo nan mana. Ki dawo kan kujera. Na? Ban gane in ba. Ba fa na san haka. Yanzu fa aka yi miki maganar yana yi bari na bari. Ki dawo mu zo mu ci abinci kuma mi alwala mi sallah. Ba komai. An riga an zama ɗaya aiko. Dawo nan. Ai kuma mayafin kuma ai an haƙura da shi yanzu dai ko? Ko kuwa? Ya? Dan girman iyayenki ki cinye. Ba komai. Haba. Ki zo mu ci abinci. Kake haka. Ina ga kunya kike ji, bari ni in fara zolayen naman tukun. Kin san ita ra. Bismillah. Bari in ɗaya fata saboda fat. Ba na san fat. In sai ita. Bismillah. Wallahi sai yanzu ma ya fita daga raina, in dai ba za ki ci ba ni ma ba zan ci ba. Ya san in dai ba za ki ci ba ni ma kam sai dai a bar shi kawai. Ki daure ki taso. Kika ce amarya. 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 Bismillah. Tawakkaltu ala Allah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Amarya. Amarya. Dan girman iyayenki ki taso ki dan taba ko yaya ne. Amarya. Ki tashi mana. Amarya. Amarya. Ki zo mana. Dawo nan. Buɗe fuskar taki ki ci mana. Kin ji? Ina miki magana kina shi mun shiru ne, ba fa na son haka.
Ma haka ake rayuwa. Ki karɓa. Ba na son haka. Kina ƙaunata kin tabbatar? To in dai kina ƙaunata ki karɓa ki ci. To ba kya ƙaunata kenan. Bari in fita ni ma in je in zauna, bari in kwana a waje. To ungo, karɓi karɓi karɓi. Karɓi. Ai kin san ita rayuwa da kike ganin ta, ai ba wani abu ba ne. Hash. Na ga kin riƙe abu a hannu ba daɗi ba irin wannan. Ni ma na ƙoshi ba zan ci ba. Ki ci ko yaya? Ya fa. Amarya. Na san dalilin da yasa, saboda kin ga uwa ba na ci kenan ko? To bari in ci. Bari in ci sai ke ma ki antaya. Amarsu. Yanzu sai ki tashi ke ma ki je ki ɗaura taki alwalar. Ki zo mi sallah na fulfulu na neman gafara ko mi addu'o'i kuma na samun nasara. Yawwa. Amarsu. Amarsu. Da mun gode mu. Alhamdulillah. Kaga yanzu sai in samu duk wanda na ci kuɗinsa shikenan arziki ya zo. Sai in kwashe wannan karikita. Yau me zan yi da su? A ce tana da estate, tana da gidan mai. Haba, ai arziki ya zo ne. Da duk abin da kake a rayuwa in kai haƙuri ka wahala akan abu, wallahi mai bi arzikinka a ciki ike. Shikenan wanda zan ɗauka ma manajan mai ma sai wanda na ga dama. Dama ina da sai in samu Lola da kare in magana da shi in ce to yanzu abin da za a iya duba min mutum mai amana tun da ya san harkan mai. Sannan motar ta kuma gobe da safe Allah da zan karɓe ta sai in sa a yi mata polish. Sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahi tallahi ke ba mutuniyar arziki bace. Duk inda kika fito ke ba mutuniyar arziki bace wallahi tallahi. Da dangin babanku, da dangin babanku, da ƴan uwanki na kusa da ƴan uwanku na nesa. Dama ke ce? Bari in gaya miki, ni za a yi wa Odiyo, ni za a yi wa Kalandiyo, ni za a yi wa Hanakama, nama na ne, ni za a yi wa naman kura, ni za a yi wa babba da yaro, kowa ya ta kansa ga kura nan. Bari gaya miki, wallahi duk shirin da kuka yi, wallahi ba inda za ku ji. Duk abin da kuka shirya wallahi tallahi yadda kuka shirya abinku a nan za ku kare da matsalar ku. Shine aka zo aka shiryo min ta bayan fili kenan ko? Aka shirya min shiryayya, aka shirya min ɗaurariya ko? Har da wani kina da gidan mai, kina da Allah ya sa duniya ce gaba ɗaya rabin duniyar nan mallakar ki ce, bai shafe ni ba. Wallahi tallahi na fi son rayuwata da komai. Arziki na Allah ne. Ki je ki riƙe gidan manki, ki je ki riƙe fulazar ku, ki je ki riƙe gidajen ku. Kuma duk shirin da kuka yi wallahi ba inda za ku je. Wallahi duk abin da kuka shirya, duk abin da kuka shirya, yadda kuka shirya abin ku, yadda kuka soya haka za ku ci.
Daga baya kenan. To ai an yi an gama. Kuma aure yana nan daram dam, ba abin da zai taɓa shi.
Aure da wa?
Ai mu ba a sakin mun aka aure mu sai dai in ajali ya.
Wallahi ba zan zauna da ke ba. Ba na ƙaunar ki, ba na son mai son ki, kuma tun daga kan dangin babanku, tun daga kan dangin babanku, tun daga kan ƴan uwanki na ƙauye, tun daga kan ƴan uwanki na birni, billahi lazi kun riga kun taɓe.
To haka dai za ka yi haƙuri ka zauna da mu tunda kana cikin mu.
Tunda ai shiri kuka riga kuka. Ai shiri kuka yi na cin amana. Ko aka yi min ƴan birin birin ko kika je kika gaya musu ni kike ƙauna. Ba na ƙaunar ki, kuma ba zan zauna da ke a rayuwata ba, domin me na fi son rayuwata da komai.
To ai komai daga Allah ne, komai na Allah ne.
To da komai na ce daga gidanku izo.
A to sai ka kwantar da hankalinka, ni ban ga abin tashin hankali a wannan magana.
Wallahi hankali na a tashe yake.
To wani irin tashin hankali? Haba dan Allah, kai ko kunyan ma abokanka ba za ka ji ba?
Abu
Ka zo kana rawar jiki an yi aure an yi me, ka zo kana ta faɗa kana ta meye, wai wani wai an caka maka an yi me cakawar? Me kake jin tsoro?
mutuwa.
Mutuwa? To ai kullu nafsin.
Auda wa'azi kike? Ina ƙasar ɗin wa'azinki yake sai in je in kunna in ke ji.
To ai gani ne duk wanda Allah ya shi ya san dole in dai kwanan shi ya kare dole sai ya mutu, ko baka aure ni ba ko ka aure ni. Saboda haka ni ina son ka, ba wanda nake so sai kai.
Ni kuma ba na son ki.
To haka za a yi rayuwar.
Da wa za ki rayu?
Da kai mana yana haka a gidanka.
A ina? To ai tunda kina da dabarar da zaki, tunda kin iya dabara ki kutun kutun ki je ki samu ƴan uwanki ko? A zo a yi birin birin har da ce min kina waje. Allah ya sa kina ɗaka. Sai ki je ki samu a can dangin babanku ko dangin babanku, sai ki je ki samu waɗanda za ki je ki samu, sai a zo a haɗa ki da su. Ai kuna da ƴan uwa, ba dalili ba dole da za a ce dole sai da ni za ki rayu ko?
To ni ai a cikinsu babu wanda ya mun sai kai, kuma kai nake so. Saboda haka da kai na shirya zaman aure ba.
Hayya mana! Hayya mana!
A'a. Wai me yake damun ka ne? Ni ban gane maka ba fa. Ina za ka je?
Kamayya
Ina za ka je? Ban gane maka ba, wai ina za ka je ne?
babata!
A'a.
Babata! Babata!
Wai me yake damun ka ne dan Allah?
Babana! Ba kanin babanku ba ne ba.
Ni ka gigita ni ma wallahi. Ka dawo hayyacinka mana.
Kin yi asarar duniya, saura asarar lahira yan nan.
Ka dawo. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kina doso ni na rantse da Allah.
Wai menene hakan?
Wallahi kina doso ni.
Menene hakan wai malam?
Waye malam?
Menene hakan ban gane ba.
Wallahi kina doso ni sai na feshe miki idanu dan iyayenki.
Wai me kake nufi ne? A'a. Me kake nufi? Ina zaka je? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gidan bab.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Kinga, yi shiru ki min bayani in samu kwanciyar hankali. Ina bacci ta taso take bani wannan labari.
Ni ban san mene mai ba, ina fitowa daga alwala. Kawai ya tsaya ya fara faɗa, ya fara zagi na, ya biyo ni da abu zai fesa min, wai sai ya kashe min ido na, wai an je an gaya mai wai duk wanda ya aure ni mutuwa yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ina yayi?
Ya ɗau malin malin ɗinsa ya ɗora, ya ɗau hula ya fita waje.
To yanzu 'yan tsugudidin har sun fara zuwa, yaushe yaushe aka yi auren nan fi sabilillahi da shine har za zo su kashe miki aure munafukai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To
Umma, ki kira shi.
wani kiran shi ai dole in nemo shi. In same shi mu zauna mu yi magana don wannan abu ban ga ta zama ba. Ina maganan kira? Ai wannan ba maganan kira, dole in je in nemo shi. Saboda a samu yadda za a tufke bakin zaren tun kafin ya balle. In ya samu ya je ya barbaza zancen nan ai mun shiga uku kuma.
Ya fita kuwa a guje, alasa ba gidansu ya tafi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai bai sake ki ba dai ko?
Bai sake ni ba.
Bai kuma furta wani abin da ya danganci maganar saki ba.
Bai ba, kawai da ya ɗauki rigar shi ya fita da hulan shi, ya ɗau abu zai fesa min, wai yau sai ya kashe min ido na.
Aha, kar ki damu, insha Allahu zan san yadda ne na shawo kansa tun kafin ya samu ya je ya yaɗa. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru da ikon Allah. Kai, ai haba, za mu shiga za mu fita za mu natsar da shi in Allah yadda. Ko kanshi yana rawa kamar keken ɗinki ne.
Kwantar da basiran ki, karki damu, karki wani daga ma kanki hankali. Ai na san yadda zan yi da shi. Kin ji ko? Share fuskan ki, kada ma wani ya gane akwai wani abu. Yau na ga ikon Allah, wannan wani irin masifa ne, yaushe aka yi auren nan? Daga zuwa shi na mutane da tsugudidi da munafunci suna neman su kashe miki aure don wannan bala'i da masifa. Kai Allah wadaran munafukai, a ce aure awa guda, ni wannan wani irin abu ne haka? Kai mutanen duniya suna da munafunci wallahi tallahi. Ki shiru, ki shiru, ki share fuskan ki, kar ki bari kowa ma ya san haka aka yi.
Kuma ki dawo da shi.
Ai dole ne in da shi. Wo ni na isan bar shi. To annabi shi ne wa kaina. Kwantar da hankalinki, in Allah da Allah zai mana maganin komai. Kin ji ko? Allah zai mana.
Mijin da aka samu da kyar.
Da kyar. Ki daina faɗa kar a cike kuma yanzu ne kina wannan magana, ai wani sai kuma ya je a ce da kyar kika samu, ba da kyar ki. Eh wallahi tallahi in Allah da kai wannan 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 wannan.
Kai ba dan Allah ya sa mun san gidan barisan nan ba, ai da an gama da mu. Wallahi.
Kai zance ne ma ya same ka, kai naka kaman ma abun ma bai dame ka ba. Ni ba ka san fa zan iya ɗauka komai fa yau in yi fa a garin nan fa. Akan kuɗi na ba.
Ba sai mu kwan anan ba ma.
A to.
Mu kwan anan. Tunda mun san gidansa.
Yawwa, shikenan.
Eh? To alhamdulillah, alhamdulillah. Ina ko?
Ɗan hankalinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku dai.
Barka da yau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa.
Wurinka muka zo ne barista.
To mu shiga daga ciki mana.
Ah, Allah kiyaye. Allah kiyaye. Mu ba wani shiga ɗaki ne ya kawo mu ko wani ofis ba. Yawwa. Yanzu barista da kai aka haɗa baki aka zalunce mu.
Eh.
Ko? Akan kuɗin mu. An zalunce mu, mun yi aiki, an hana mu kuɗin mu, an yaudare mu, an rubuta mu a takarda, sai ka ce laifi muka yi. Hakkin mu ne ba.
To amma kar ka manta ca muka yi muku ku je banki. Kuma da muka ce muku ku je bankin nan ba ku je da wuri ba.
Yanzu da ba mu je da wuri ba?
Ba ku je da wuri ba.
A can ka kwan?
To mun je tun ƙarfe 6:30 nake can saboda akwai ayyukan da.
To ni a can ne sallar asuba ma kusa da wannan masallacin. A nan ne sallar asuba. Kaga barisa, ina barin ga maka wani abu guda ɗaya don in fidda kai wata ka fita daga wata masiba. Wannan mutumin, wannan malamin ka fita daga uzurinsa. Don nauyin ka muke ji, ni ba da yanzu fa na ɗauki mataki ba kan kuɗin nan na ba. Kuma fa ina nan ma ba fa daina ne ba. Wallahi saboda kai ma zan dawo shan sholusho da wuyu ɗin nan, ko ka fita ko ka ba mu wuri kawai. Ba ruwanka.
Ka yi haƙuri.
In yi haƙuri na me?
Da Allah ku yi haƙuri. Wallahi matsalar network aka samu amma za mu neme ku.
Ni fa ni ne network. Kawai na ce ma ina jin kunyar ka, ina jin ka, amma in kuma so kake har da kai haɗa aikin da zan yi in yi to. Domin ko ni akan wannan ko ka san Allah ko har state CID sai na je na ɗebo 'yan sanda. Ba fa za a ci mun abin na ba.
State CID za ka je.
Ƙwarai ma kuwa.
Abin da nake so in gaya ma, ku yi haƙuri a warware wannan matsala cikin ruwan sanyi.
Barisa, ruwan sanyi ko ba za ta yiwu ba.
Ina jin ka.
Ka san ita ganda ba a dafa ta da ruwan sanyi, da ruwan zafi ake tafasa ta, ko ba haka ba? To mun ga mun yi shiru, mun yi shiru, in ba zuwa ne state CID ne ebo ba. Abin da ya sama ba zan hukunci da kaina ba. Na san matakin fa shari'a ba. Shi yasa kaga nake ɗan ɗaga ƙafa ina kai ma da ka shigo daga ciki ina jin nauyin ka. Ko ba haka ba?
To ka san abin da zan ce da kai?
Ina jin ka. Ki da ba aka hakin mu ba.
Yanzu ya fiye maka da magana a ce a yi sulhu?
Yo ai sulhu babu. Tunda ku kun yaudare mu kun kai mu mun je banki ko bacci ba mu ba. Ko ba haka ba?
To zuwan kaso nawa ne nan gurin? Ina jin na farko kenan.
Ya zuwa na yanzu ba rasa in ban da ma fa na san gidanka ma fa ko kawai sai dai in dinga datsar hanya ina buge irin ku ga har na samo ka.
Shi ne ba. To da Allah abin da zan ce muku ku yi haƙuri za mu neme ku. Akan wannan magana mu za mu neme ba sai kun sake wahalar da kanku zo ba.
A kar ku neme ni, ni zan neme ku.
To shikenan.
Na?
To shikenan.
Allah ba rasa dan lokacin da zan nema ma kamata in ma ce baka nan zan nemi malamin ni da kaina. Kawai ina gaya maka ne saboda darajar uniform ɗinka na lauya.
To
Amma ni kar ka neman, zan neme ku kawai ni. Ni zan neme ku kawai.
Za ku neme mu?
Yi wallahi, saboda hakkinmu ne kawai, nauyin ka nake ji kawai.
To shikenan, ba komai.
Mu je kawai.
Ba komai. Sauka lafiya.
Malamin mata. Malamin mata.
Kawu.
To me ya faru haka na ganki da sassafen nan?
Gaya maka abu dai sai dai addu'a. Yarinyar nan ne da aka kai ta gidan miji. Mijin ana kawo ta shikenan kuma aka neme shi aka rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wace irin magana nake ji wannan haka kamar almara? Ya an neme shi an rasa?
To ni na sani irin saboda ka san kudidin mutane shine aka je aka famfa shi. Aka neme shi aka rasa kenan.
A'a. Haka kawai tashi ya bazama.
Haka ya bazama.
Kwana ɗaya da kai amarya kenan kuma?
Wallahi.
Ba wani dalili?
Ba wani dalili. Ba wanda kuma ya sani. Yanzu daga ni sai ita ne dalilin da yasa na ce to bara na zo na gaya maka kenan abin da ya kawo ni gurin ka kenan, saboda ka san ba za mu yi abin nan mu kaɗai daga ni sai ita ba, dole in saka ka a cikin wannan al'amari.
To tsaya.
Dalilin zuwa na.
To tsaya. Ice ko an kai amaryar nan lami lafiya?
Lafi lafiya.
Yan biki duka sun watse.
Kowa ba kowa a gurin.
Saboda haka wannan magana daga ke sai ita wannan yarinya.
Kwarai da gaske, sai kuma yanzu da na gaya maka.
To shiru zaki. Ki ja bakin ki shiru. Ni kuma zan je in nemi angon in duk inda yake in nemo shi in ji halin da ake ciki.
To shikenan.
Eh.
Ka san ni dama ina tunanin saboda an watakila sun gaya mishi in ta auri miji yana mutuwa ne, ina ga ba kowa dai a nan shi ne ya samu.
A ya zancen banza kenan wannan. Ita take kashe mutane?
To ni na
Kawai dan ta yi aure mutane suna mutuwa kuma sai a ce shikenan ta zama abin tsoro kenan?
Ka san sha'anin ɗan adam.
To bari bari in je.
Mutane gulma gulma ya musu yawa, suna neman su kashe min auren ya. Yarinyar nan ta samu matsuguni mai kyau ta samu ta zauna ta huta. Ana neman a yi min salalan tsiya.
Shikenan ya isa. Bari in je in neme shi.
To shikenan.
Eh, sai na dawo. Duk abin da ake ciki zan zo in sanar da ke.
To ba damuwa.
Yawwa.
To ba damuwa.
Yawwa.
Na gode. Allah ya tsare.
Amin.
Tun dan ba kai ba kawowa zan gaya ma irin wannan zance.
Subhanallah.
Malam, wato abubuwa gaskiya sun rincaɓe. Abubuwa sun kace. Yanzu kaga an yi wa mutane magana akan su zo su karɓi kuɗaɗensu. To amma mutane sun zo sun zo sun zo, malam, babu kuɗi. Wallahi ni abun na rasa yadda abun nan ya rincaɓe haka. Kaga yanzu zancen magana court order ɗin nan da aka karɓo. To dole fa yanzu sai an sake karɓowa. Kuma ko da ma an sake karɓowa, kaga wannan shirin da kai, wallahi malam dole ka ƙaurace wajen nan. Domin baka san wanda zai zo zagayo ta bayan fili ba saboda hankalin kowa ya tashi. Baka san wanda zai biyo yanzu ya zo ya same ka a nan bai cutar da kai.
Wallahi.
Ko da an karɓo kotu order nan dole ka ɗauke ƙafa. Dole ka ɗauke ƙafa ka ƙaurace wajen nan. Shine abin da nake ganin cewa dole ya zama kai wa kanka shawara domin mu samu mafita.
Barista, wallahi ba abin da yake tayan min da hankali.
Ina jin ka.
Ruwa ruwa fa ga kuɗin na gansu, amma wallahi ba za su ci ba. Wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Kana kallon wannan lamari, ina kallon ruwan kuɗin nan yadda wallahi da na ɗauka na yi kuɗi. Da na ɗauka na fita daga ƙangin rayuwa. To ganin hadari, wallahi shi yasa ne wanka da kashin kaji. Wannan lamari barista. Kuma abin da nake so in ƙara baka haƙuri, wallahi na san kayi ƙoƙari.
Wallahi ka ga duk abubuwan da ka bayar ɗin nan sai ma da na ƙara da nawa.
Au yanzu wasu zan ƙara ma?
To ai malam ka riga ka san abin da yake, duk wanda ya ganka ka fito kawai zura idanu yake, musamman ma ya san abin da yake tattare da kai.
Barista, in kana ganin ba damuwa da Allah kai ka ɗan nema min shi alƙalin ba za a iya karɓar abar bashi ba?
To abin da ya
In Allah ya yassare mu in bashi ita kwat oda ɗin bashi?
To ai ka san su ba haka suke lamarin su ba. Ban gishiri ne in baka manda. Yanzu ka ga kai dai ka riga ka sani.
Yanzu ba za ka iya gaya alƙalin maraya ba ne ni?
Wallahi alƙalin nan ma banda ina ganin cewa mun zauna tare da shi tsawon lokaci, mun yi kuma harka ta arziki, mutumin arziki ne. Wallahi malam da ba a kwashe ba court order ɗin nan da ba zan iya samu ba.
To yanzu barista abin da za mu yi da kai, zan duba da in ga ɗan abubuwan da suke hannuna a daren nan sai in samu in kira ka sai in danƙa ma a samu a je a yi abubuwan nan.
To malam,
Kuma waɗanda duk ka ce min sun tattaso maganar kuɗi abu ba za su ci ba kuɗin.
To malam, gaskiya ko da da kana ci dai yanzu sai ka ɗan amayar da wani abu.
Yanzu nan ɗin kan na zauna?
A'a, kar ka zauna.
Gidan a kulle shi?
A kulle shi, ka ɗan ɗaga ƙafa zuwa wani lokaci mu ga yadda za ta faɗa. Saboda sai wasu su zo su iya cutar da kai a nan.
To ai yanzu idan ba wannan harkar me zan ci? Ni ba wani siye nake ba, ba siyarwa ba, ban iya sana'a ba. Sai wannan dai ɗan dabarun.
To malam, ai shi yasa ake son
Wallahi mutane za su yi min dariya, sun samu abin da suke so. Wallahi an samu abin da ake so.
Ka kwantar da hankalinka.
Barista, don girman iyayenka, wallahi mutane sun samu abin da suke so, za a yi min dariya.
Ka kwantar da hankalinka, bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Ni zan san yadda za a yi. Ka yi haƙuri. Amma lallai kam abin da ka ci ɗin nan da ba sai ka amayar da shi. Domin me? Don ka samu maslahar rayuwarka. In ba haka ba wallahi yanzu muna tsaka mai wuya.
Yanzu mutane da sun ji an ce alkali yana nema na, ai an na samu abin surutu a gari. Wani ma gidan rediyo zai je iya haɗa ni.
To yanzu malam, ya aka kai ka bari waɗannan abin duk suka rikice ka tafa wajen kusan mutum 50, kowanne amma alkawari, amma babu mutum ɗaya da aka cika masa alkawarin nan. Ni kaina na kulle ofis ɗina.
Saboda me?
Saboda mutane sun dame ni da zuwa. In tadda wannan kafin in fito daga gida an buga min ƙofa.
Kuma ɗin da kuke diddiga kaya.
To ai ya za a yi, kasan lamarin na rayuwa. Yanzu dole ta sa cewa idan na lauya na lauya na lauya ta kasa, na kasa fita sai in lankwasa.
Shikenan. Amma dai za a yi min dariya. Makiya Allah za su sa ni a gaba. 'Yan zaman shaidar zurot. Na shiga uku.
To ai sai a yi haƙuri.
Na shiga uku.
A yi haƙuri. Lamarin rayuwa ke. Yanzu dai abin da na gaya ma kenan. Kar ka yadda ka zauna, ka kwashe wannan tarkacen kayan ka je ka kulle su ka ɗaga ƙafa ka
Wasu mata suke an kama ni. Wallahi an kama ni. Ana dariya ana munna. Ban san me ta tare musu ba wallahi.
To ai ka san shi mutum ba shi da gadon ka amma yana da gadon
To ban san dalili ba.
Ƙawata, ki ci haka abu ya faru.
Au daman labari ya je miki.
Wallahi a gudu inda ta dakata nake ji. Amma fa ina tunanin fa ita ma ita kaɗai ce ta ji gaskiya.
Wallahi ƙawata ina cikin matsala.
Gaskiya kina cikin bala'i. To.
In gaya miki tun da ya fita da daddare ranar jiya bai dawo ba, ba labarinsa, sai dai aiko ma yaron malam wai ya amsa mishi wai duk kayan da ya kawo.
Ke ki bari.
Wallahi.
Wai tun ranar da ya fita ɗin nan da aka muka kawo ki? Kine kina cikin bala'i. Oh.
Wallahi. Kin san me yasa mako yanzu na kira ki? Saboda na ga taku ta zo ɗaya ke da malam. Duk cikin ƙawayena ba wanda zai tsaya ya saurara su yi wata magana in ba ke ba.
Gaskiya.
Shi yasa na kira ki dama. Ki same shi ku yi magana. Ki ɗan lallaɓa mun shi don Allah ƙawata.
Eh ko insha Allahu ne miki zan miki wannan taimakon. Duk inda ya shiga, duk inda yake ma zan nemo shi in Allah ya da zan lalba miki shi, zaki sha mamaki.
Dan Allah ki taimaka. To Allah ya sa ƙawata.
Insha Allah.
Allah ya sa ƙawata.
Allah ya sa mu ji alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, insha Allah komai zai wuce. In Allah da zan yi miki wannan ƙoƙarin, da izinin Allah zan yi miki magana.
To shikenan ƙawata.
Barista. To ai ba kowa a ciki. Ba komai, ko ina a rufe. Komai an kwashe, ba kowa, malam bayan.
To ai na gaya maka. Gani kake kamar mun haɗa baki da malam mun kulla wani abu. Wallahi tun shekaran jiya nake buga wayar malam a kulle take gaba ɗaya, kashe wayoyinsa, ban san inda yi ba. Duk inda na san cewa zan same shi na duba ban same shi. Duk wanda ya san shi ya ce bai ga malam ba. Ni kaina malam ya saka ni cikin tsaka mai wuya wallahi. Na rasa yadda zan yi wallahi.
Wai dan Allah barista, babu wata hanya da za a bi a gano inda malam yake?
Ai da wata hanya ni ne mai nemo wata hanya. Saboda ni ya ɗaure min jaka a gindin gado, ya haɗa min kwata gwangwama. Mutanen nan fa ba kai kaɗai ba ne ba fa. Sun fi mutum 50 duk gaba ɗayansu ni suka sani. Kaga mutane gida, mutane ofis, mutane hanya, mutane kotu, kowa nema na yake kamar ni ne na ci. Malam ya haɗa gwara ma ya san. Wallahi na rasa yadda zan yi, bacci ba na iya yi. Na buga waya, na buga waya, yau kwana 3 kenan na kira malam ban san inda yake.
Mutumin nan fa.
Mutumin nan fa har cewa fa yi a ƙara min kuɗin nan. Ashe wata sabuwar damfara ce kenan.
Ni yanzu abin da zan ce da kai, ku yi haƙuri ku ci gaba da addu'a. Shine kawai mafita. Amma in ban da haka ni ban san abin da zan ce da kai ba wallahi.
Kenan, nagode.
Shine abin da za ku yi haƙuri kawai, ku ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya warware wannan maslaha. Shine abin da za ku ci gaba da yi. Amma yanan gidan ban san inda ya ba wallahi.
Malamin mata.
Wai yaro shuru shuru shuru. Na ga ta inda zai bullo. Ya za a idan na aike ka ka banna a cikin gida ina ta zama baka ce min komai ba, ga waya ta zamani kai min ka gaya min me ya faru.
Baba.
Ha, maganar da nake ta yi ina ta surutu mai kaɗai. Dan Allah ina ka tsaya ne?
Ai daga wajensa nake. Na je na yi ta neman nasa, na yi ta neman na nasa na rasa. Ƙarshe na tsaya a wajen farfajiyar nan tayi ne ta jiransa ba shi ba lahirinsa. Kai gidan magani na an kulle shi da kwaɗo.
Ya? Ya tabbata mayaudari.
Ato.
Ya tabbata mayaudari ba wani tantama. In ya san wata bai san wata ba. In ya san wata bai san wata ba. Akwai abin da nake shiri za mu yi da shi. Za a yi ta ta ƙare. Zo mu je. Ni na san yadda za mu yi da shi. Mu je, mu je. Mu za a yi wa zancen banza zancen wofi. Yaro ka dinga walawala da mutane aikin banza. A amma fa ina da sa'a ba ƙarama ba. Na same ka a sadaka. Yanzu nan yaro ya same ni a gida yake gaya min turawa da ne masa ya same ka za mu je da hukuma. Na ce ije ya gano in kana nan don kan in wahal da su. Ya je baka nan wurin ma an sa kwaɗo.
To wallahi dama ni kai ma neman ka nake yi. Saboda abin naku na ga wallahi take-taken ku babu mutunci, wai a ga mutum ya shiga maka da kare. To in ba dan abubuwa irin naku babu tsari ba, gashi dai a haka kai dattijo ne amma kuma ba ku amfani da dattijantaka.
Au,
Dan me zaka tura min yaro yana nema na kayan wa na ci? Yarka ce ta zo ta ce a zo a yi mata abubuwa, muna dan dabaru, ta ce a yi mata. Ta kawo waya kuma rufanan nan su suka karɓi waya. Muka yi da ku a zo a tafi banki a je a karɓi kuɗi. Sha'anin rayuwa abubuwa suka zo suka canja min, kuma sai ka aika kana nema na. To wallahi duk ranar da ka ƙara tura min wani ya je ya neme ni sai na kashe mutum.
Kai dakata, dakata, dakata.
Menene?
Yaudarar da kake wa mutane ni ma ta biyo kaina?
Kai ma mayaudari. In dai mayaudari ne ni, kai ma ku dattijo ne kai mayaudari kuwa. Iye, ko shekarun guda nawa zaka bani?
Da Allah ka tsaya.
Ina jin ka.
Yarinyar nan da ka yaudare ta tun da nake gidana ba wanda ya taɓa zuwa wajen boka sai ita.
To kenan ta ne na ce ta zo?
Yaudarar ta kai.
Ko aika zuwa ne na ɗaure ta da igiya na jata? Ba ita ta ga dama ta ji labari na ba ta tawo duk wanda yake zuwa guri na ba wanda nake kira. Ba wanda na ce izo.
Ba ka ce rauhanai ba?
Kwarai kuwa.
Su kake tura kana suna yaudaro mutane kana kawo kan cutarsu.
Za ka ƙwace min baiwar da Allah yi min ko an gaya maka ɗaukaka dirka ce bare ka biyo dare ka tuje min.
Wai ka ce baiwa. Baiwa ko ko gwaiwa?
Baiwa na ce ma.
Baiwa ko ko gwaiwa?
Baiwa na ce ma.
Ai kai wannan gwaiwa ce a kanka, ka san gwaiwa nauyi gare ta.
Ta.
To nauyi ne ka ɗauka a kanka ba za a ce Allah ya ɗora maka ba.
To dan Allah da tija ka ƙara turan mutum kaga in ban kashe shi ba.
Wayo Allah na, wannan furucin ba a yin sa.
In na yi menene?
Ka san ina rikodin kuwa?
To kai ɗan jarida ne?
Ai ni na wuce ɗan jarida tunda an cuce ni.
Kai ma macuci.
An cuce ni.
Ni ma ka cuce ni da kake nema na.
Kai, Ka fita daga ido na in rufe.
Idan ban fita ba me za a yi min? Za a daken ne? A dake fa ba zan daku ba, a zage ba zaguwa zan yi ba.
Ni fa ban da ƙarfi yanzu tunda ba tare nake da yaro na wanda zai baka kashi ba.
Ta.
Amma yanzu ina tunanin wajen hukuma za ni. Su suka fi ƙarfinka.
Ta.
A san yadda za a yi da kai, kai ƙarewa ma dai.
Ta gaya min.
Na kai ƙararka wajen CP. CP Duko, maganin 'yan iska, maganin shegu, wanda ba wasa babu alamar wasa, in Allah ya da shi zai mu maganin.
Wai kana ganin ka kai ni gurin nagari na kowa ne?
Shi ne ai.
To ina so in gaya ma wani abu. Wallahi ya san da zamana.
To amma shi yanzu ya san yadda zai yi da kai.
To ko za mu je gunsa?
In ka ce a'a dakata. A'a kar ba ka taba ni.
A'a mu je.
Ni fa yanzu ni kaɗai ne ban da kowa kuma ban da ƙarfi.
Wallahi.
Ka kai mun rauni.
Wallahi.
Ka kai mun rauni.
Mu shige mu
Ka kai mun rauni na gaya maka. Ni ma fa ba kan wallasa bane.
Mu je na ce. Wallahi sai dai ba kai kake magana ka kai ni ƙara ba. To mu tafi gurin ƙaran.
Malamin mata. Malamin mata.